Daga fagen na sauyin shekarar 'yan wasanni, inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta fara neman wanda zai mai mata gurbin Rafael Leao da ke shirin barin ƙungiyar. Barcelona kuwa ta yi watsi da tayin AC Milan akan ɗan wasa Gerard Martin. Manchester United ta fara lalaban ɗan wasa ko kuma tana sanya ido akan ɗan wasan Newcastle domin ganin yadda za a yi ta yi zabarin wannan ɗan wasan. PSG ta janye daga neman ɗan wasa Junior Kroupi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Arsenal kuwa ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle domin ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes. To, bari mu fara ɗaukar labarin filla filla. Mu fara kuma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda ƙungiyar yanzu haka take duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Antonio Nusa, ɗan asalin ƙasar Norway da ke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, inda take ɗaukar ɗan wasan a matsayin wanda zai iya mai mata gurbin Rafael Leao, wanda zai iya barin wato ƙungiyar ta AC Milan, ko ƙungiyar take sa ran zai iya barin ƙungiyar a kakar wasa ta bana a kasuwar sauyin shekarar 'yan wasanni. Ƙungiyar dai na ganin cewa wannan ɗan wasa shine zai iya mata dukkanin abin da ya dace, ko kuma fiye ma da abin da ɗan wasa Rafael Leao ɗin zai iya yi mata. Sai dai ƙungiyar RB Leipzig ta sanya farashin euro miliyan 65 domin wato sakin ɗan wasan, ko kuma bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ɗin dama idan tana son ɗaukar ɗan wasa Nusa ta iya tafiya da shi. A nata ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi watsi da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ɗin ta gabatar mata na kuɗi fam miliyan 27 domin ɗaukar ɗan wasa Gerard Martin, matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick da kuma daraktan wasanni Deco na ganin matashin ɗan wasan a matsayin ginshiƙi na ginin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma suna yunƙurin ganin cewa sun tsawaita kwantaragin sa da zarar an rufe kasuwar sauyin 'yan wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya sallamar da ɗan wasan ne kaɗai idan har aka kawo mata tayin kuɗi da ya kai fam miliyan ko euro miliyan 60 cif cif, za ta iya sallamar da ɗan wasan Gerard Martin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta janye, ta dakatar da batun tattaunawa dangane da ɗaukar ɗan wasa Junior Kroupi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth dai ta tsawwala akan farashin ɗan wasan, inda lalle ilalla ta ce sai an bata kuɗi da ya kai euro miliyan 120 domin sallamar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa mai shekaru 19. Sai dai kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana ganin farashin ɗan wasan ko kuma kasafin da take da shi domin ɗaukar ɗan wasan kawo shi zuwa filin wasa na Parc des Princes ba zai wuce fam miliyan 70 ko euro miliyan 70 akan ɗan wasan ba. Da haka ta janye daga ɗaukar wannan ɗan wasa, inda yanzu haka za ta karkatar da hankalinta domin kawo wani ɗan wasan gaban bayan da ta sallamar da ɗan wasa Ramos, Goncalo Ramos. Dan wasa Junior Kroupi dai tuni ya samu rauni wanda zai shafe aƙalla watanni 3 zuwa 4 yana jinyar rauninsa kafin dawowa fafata taka leda a kakar wasa ta bana. A cewar kafin labarai ta Talk Sport, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ake wa laƙabi da Red Devils na sanya idanu sosai akan ɗan wasan baya na gefen hagu, wato lamba 3 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, a Lewis Hall, wanda ƙungiyar take ganin cewa za ta iya ɗauka. Sai dai har yanzu ba a kai ga matakin tuntuɓa ba a hukumance tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a nata ɓangaren tana buƙatar ganin cewa ta tsawaita kwantaragin ɗan wasan. A shi kuma nasa ɓangaren ɗan wasan na duba ko kuma na tsaya jiran ya ga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle za ta iya kasancewa ƙarƙashin jagorancin sabon mai horaswa da aka ɗauka bayan ajiye aiki da Eddie Howe yayi, inda aka ɗauki ƙungiyar wato mai horaswa ɗan asalin ƙasar Australia da ke fafata ko kuma da ke jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly da ke ƙasar Saudi Arabia, Matthias Jaissle, wanda zai jagoranci ƙungiyar ta Newcastle bayan cimma yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar ta Saudiya kuma suka biya kuɗin sakin mai horaswar. A cewar kafar labarai ta L'Equipe da ke ƙasar Faransa, tuni an riga an kammala cin yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Newcastle domin ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes, ɗan asalin ƙasar Brazil, inda aka sanya inda Arsenal za ta biya farashin kuɗi da ya kai euro miliyan 90 cif cif domin ɗaukar wannan ɗan wasan. Sai dai har yanzu ba a kammala cinikin ba, domin ko da akwai wasu bayanai da ake jiran kammala, wasu ƙananan bayanai da ake jiran kammalawa wanda suka haɗar da bonus bonus da za a iya biya dangane da wato cinikin ɗan wasan. Ƙungiyarsa, tsohuwar ƙungiyarsa ta Lyon, za ta samu fam miliyan 80, a fam miliyan 8 Nake nufi a dangane da wannan cinikin ɗan wasan bisa yarjejeniyar siyansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle din a ta yi. Dan wasan da yanzu abubuwan da ake so a cike tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, da Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, shine batun bonus bonus, kuma ya danganta da sharaɗin da za su cimma, sai kuma commission da za a bawa wato agent, wato wani kaso da za a iya bawa agent ɗin da suka shiga tsakani na wannan cinikin. Inda ɗan wasan kuma zai sanya hannu akan kwantaragi da zai kai shi har zuwa shekarar 2031 a ƙungiyar ta wato take fafatawa a filin wasa na Emirates. Nan ba da jimawa ba za a iya kammala komai, kuma ɗan wasan zai iya tabbata a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, abinda ake ganin cewa zai iya ƙara wa ƙungiyar ƙarfi wajen kare kambunta da kuma neman lashe kofunan da za ta tunkara a kakar wasa da za mu shiga. Shin siyan Guimaraes zai ƙara sa Arsenal ɗin ta ƙara ƙarfi da zama hatsabibiyar ƙungiya a kakar wasa ta bana? Da kuke gani, Antonio Nusa zai iya zama wakili ko kuma madadin ɗan wasa Rafael Leao a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan? Gerard Martin ya kai farashin euro miliyan 60 zuwa 70. Me kuke gani dangane da ɗan wasa Junior Kroupi bayan da PSG ta dakatar da ɗaukar sa?